A halin yanzu fa rikici ya ɓalle tsakanin sanatocin Najeriya, ana can ana ta faman tone-tonen asiri. Waɗanda ba su sani ba, an wayi gari shekaran jiya da bidiyon Sanata Ningi yana cewa an yi kwangen naira tiriliyan 3.7. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
3 trillion, 3 trillion of that budget. We have established the 3 trillion in the budget. We have not established its location.
Ƙasa.
Kamar an yi cushe kenan a ciki.
Ya ƙarfin cushe. Kamar an ce an yi budget na trillion 28 misali kenan. Amma mu da muka ƙididdige sai muka ga budget nan wajen kusan trillion 25 ne. So kaga akwai trillion 3, a ina suke, ina za a kai? To wannan muna bi kuma akwai abubuwan da yawa tunda
Kamar yadda kuka ji, Sanata Ningi ya ɗaga teburi ya girgije shi. To furucin Sanata Ningi fa ya ɓata wa sanatocin rai, ya tayarwa da wasu hankali. Domin yau sai da aka yi zama akan Sanata Ningi ake tunanin a suspending ɗin shi ko kuma a bashi. To a lokacin ne fa allura toro katuwar garma. A inda Sanata Jarigbe ya ce dukanmu nan masu laifi ne, we are all culpable. Domin a cikin mu nan akwai wasu manyan sanatoci da suke riƙe da miliyan 500 500. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
If we want to go into those issues, all of us are culpable. Some senators here, so-called senior senators, got 500 million each. I am a ranking senator, I didn't get. Did I go to
Da aka jira yana shirin jijjige teburi sai aka kashe speakers aka hana shi magana, bara ku gani.
I think that Senator Ningi, Senator Ningi.
An kashe. An yi muting ɗin speaker ɗin shi. Muna zaune ana kasafin kuɗaɗen mu, Najeriya kenan. A ƙarshe dai Sanata Ningi dai an ba shi suspension ɗin wata 3, kuma aka ce abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Amma fa mutane da yawa suna cewa me yasa aka yi muting ɗin Sanata Jarigbe ba a bari ya gama ba. Shin kuna ganin da cewa akwai danshin gaskiya akan maganar Sanata Ningi da kuma Sanata Jarigbe? Allah ya samu dace.